Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 68. Hussein, tun da ka tafi, idan na tuna ka nakan shiga ƙunci, sai in ɗaura ma kaina laifi. Duk wani baraka da saɓani da ya shiga tsakaninka da Abba, ni ne sila. Da ban shiga tsakaninka da Aminatu ba, da hakan bai faru ba. Dan Allah ka yafe mani. Murmushi yana jinjina girma da ƙimar da Samir ke da shi a ran shi. Ya ce, na yafe maka ya Samir, ban riƙe ka da komai ba, haka Allah ya so. Shi dai Hassan banda murmushi ba abin da yake yi. Bai ce komai ba, daman shi gwani ne a smile. Sai dai Hussein da ke maida mashi martani, suna ƙara jin so da shaƙuwar junansu a tsakaninsu. Shi ya kaure wajen kowa da abin da yake sakawa a ransa. Can ya ɗauki wayar shi ya yi dialing number, switch off shine abin da aka ce mashi. Kwantar da kanshi ya bisa cushion yana nazarin rayuwa tare da rufe idanun shi masu yi mashi gizon abubuwa da dama. Daurewa kawai yake, sai dai tunda ya duro da kafar shi a cikin ƙasar shi yake jin akwai babban al'amari da ya samu Minal, amma ƙwarjinin da iyayen nashi suka mashi ya hana shi ya tambaye su. Yana tsoron kada su ga har yanzu bai girmama umarninsu ba. Yaya, ka san wani abu? Haka ne ya ji gaban shi ya faɗi. A'a, menene Fatima? Kallon kowa ta ba wanda ya hana ta magana, ta ce, tafiyar ka abubuwa da dama sun faru marasa daɗin ji da sauraro. A ciki kuwa har da kar Minal gidan ya. Wani uban tari ya sarƙe Tarik Taufik har ma sai da aka bashi ruwa sannan ya lafa cikin ƙanƙanin lokaci. Idanun shi sun gama canza launi. Ƙarfin hali ya ce, ina jin ki, gidan mi? Gidan yari aka kai Minal. Ta ida magana a raunane. Zumbur ya miƙe tare da furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawaye da zufa na tsatsafo mashi, kanshi ya bala'in sara mashi. Me take a gidan yari Abba? Ina auren nata? Cike da damuwa ya tambayar. Aurenta babu saboda mijin da za ta aura a ranar da za a ɗaura musu aure ya yi accident da abokan shi sun taho ɗaurin aure, baki ɗayansu suka rasu. Wannan dalilin yasa Aminatu ba ta yi aure ba. Ana nan ƙaddara ta kai ta Kano don gujewa fushin da mahaifinta ke yi da ita. Ta haɗu da ibtila'i, aka ce ta kashe ƙawarta Asma'u. Ka ji dalilin ta na zuwa gidan yari, kuma an yanke mata life prison. Komawa ya daɓas ya zauna bisa cushion, wasu ƙwallaye ji sun ziraro mashi masu bala'in zafi. Ya ce, na yi imani da Allah. Minal ba za ta taɓa kashe Husna ba, wannan kuma ƙage ne, dole akwai masu sa hannu a cikin wannan lamarin. Haba, ai daga jin abin da kai zai ɗauka ma an san shi. Ya yi da maganar cike da rauni. Sakowa ya ƙasa ya riƙe hannun mahaifin shi cikin raunanniyar murya ya ce, Abba, ka sa mana albarka, kai mana izini in je in kuɓutar da ‘'yar uwata a cikin wannan mawuyacin halin da take ciki. Nakan rasa sukunin jin daɗi da farin ciki a rayuwata. Ashe da Aminatu tana cikin mawuyacin hali. Dan Allah Abba, ka taimaka mana, kai mana izini. Kallon tsare yake ma ɗan nashi, ya ƙara gaskata so da ƙauna da Taufik ke ma Aminatu. A da ya ɗauka so shirme ne, ba gaskiya ba ne, ya ɗauka nishaɗi ne kawai irin na 'ya'yan zamani, ashe ba haka ba ne. Dan a da ba a damu ma da auren soyayya ba, mace takan auri namiji don jarumtar shi, shi kuma namiji yakan auri mace don nasabarta da addininta. Ƙalilan ke auren matansu saboda kyawunsu ko don soyayya, mafi yawa akan masu aure ba su san junansu ba kuma su zauna cikin aminci da abokan rayuwarsu. Ya ɗauka har yanzu ana tafiya a wannan al'adar ne, hakan yasa yake ganin Taufik zai iya rabuwa da Aminatu ya rayu ba tare da ita ba. Shi yasa ya aura mashi Kairat, ashe ya tafka babban kuskure. Ashe soyayya gaskiya ce, ya gaskata hakan akan ɗan shi Hussein. Sirtacciyar ajiyar zuciya ya sauke ce, ne maka izini Husaini. Allah ya taimaka. Yi maka albarka. Ina son ka je ka ƙwatar ma 'yar uwarka haƙƙinta. Ka wanke ta a idon duniya, saboda ƙalilan ne kaɗai suka amince Aminatu ba za ta iya kisa ba. Amma mafi akasari sun tafi akan ita ce ta kashe Asma'u. Duk da ita ɗin ta amsa hakan a gaban kowa cikin kotu. Ƙwarai kuwa Abba. Ba komai. Ba komai yasa ta amsa laifin da ba nata ba, sai tarin fargaba da rashin mafita. Ta zaɓi mutuwa akan rayuwa ba don komai ba, don ta huta da bala'in da ke cikin rayuwa. Sai dai komai yana da lokaci Abba. Na gode maka da goya mana baya 100%. Allah ya taya ka cika wannan burin naka Hussein. Amin mau. Da haka kowa ya ta sake-sake a cikin ranshi, ana kiran la'asar kowa tafi masallaci. Suna dawowa Tarik da Taufik sai Fatash suka shiga mota sai Malali gidan Tarik. Oyoyo Daddy shine abin da Mejo da Aira ke cewa. Ba ƙaramin sani kuka yi ma Taufik ba, kullum sai Tarik ya ba su labarin shi. Banda picture da kusan kowa yana da nashi. Mamaki yake yana ganin 'ya'ya har biyu a gabanta, bai san da su ba, sai dai ba 'yan biyu ba ne ba, duk maza ne, tsakanin su 2 years ne. Babban ke da 4 years, bai jima da barin ƙasar ba ta haihu, sai ƙaramin ke da 2 years, bata jima da yaye shi ba. Abubakar da Umar shine sunansu. Ya yi mamakin ganin har Tarik ya 'ya'ya huɗu, haihuwa uku, gwanin sha'awa da burgewa. Sai wasa yake da 'ya'yan nashi, sun jima suna gaisawa, wannan kenan. Baba ne a cikin Sokoton Shehu, duk abin da Alhaji Tijjani zai yi ya gama komai, ya yi ma Baba hanya ya sayi gida.
Sai dai ba a Sokoto ya sayi gidan ba, a Zamfara ne ya sayi gida cikin Anka Local Government. 'Yan kwanaki suka ƙara a Sokoto, daga Bakura suka koma gidan nasu. Makimanci yana da gate, sannan akwai compound wanda zai iya ɗaukar mota biyu zuwa uku. Kana shiga cikin harabar gidan, falo ne babba, kasancewar gidan safe self contained ne mai ɗauke da four bedrooms, sai kitchen and store. A bayan gidan kuma akwai BQ, sai ɗakin mai gadi a bakin gate. Ba komai ke cikin gidan ba sai gadajen da suka saka. Ba kujeru, zan iya cewa ma kusan kuɗin shi baba ya kwashe ya sai gidan ne, shi yasa suka sai kayan buƙata na yau da gobe da kayan ma'aikaci, kayan aiki na kicin. Nan ma Alhaji Tijjani ya taimaki baba sosai, haka suka koma, sai dai ba mai wani lakka a cikinsu. Nan ma sun ɗan saba, aƙalla za su yi 'yan watanni da komawa. Zainab da Jidda aka nema makaranta a cikin Anka, ita Zainab tana SS3 ne, sai Jidda auta tana JS1. Haka suka fara zuwa makaranta, shi kuma baba ya nemi transfer ya koma aiki a asibiti, General Hospital Anka. Daman likita ne, ko in ce malamin asibiti. Bai jima ba ya soma zuwa aiki. Ahmad kuma ya jona masters ɗin shi ne a University of Gusau. Haka rayuwa ta kasance masu, sai dai ransu na tare da Aminatu, a koda yaushe suna tuna ta. Washe gari safe RT Major Taufik ne cikin shadda milik, sai aikin kofi yayi side ɗin mahaifin nashi. Duk inda zai wuce ma soldiers ne ke sara mashi, shi dai ya murmushi, ko da yake ma retired ne. Haka soja suka rako shi yana zuwa bakin main entrance, suka kame ciki yayi aka sa'a ma ya iske mom da mami, suna ganin shi cikin tsananin son da suke ma ɗan uwan nasu, ɗan nasu, suka rungume shi suna gaisawa. Bai jima ba ya ce, "Abba, dama na zo in muku sallama zan tafi, shi yasa na zo ku sa mana albarka." Mejo, ina za ka kuma tun da safe? Wajen Aminatu zani, sai dai zan fara biya a gidan kawu kafin in wuce Kano. Ok, amma ba ka bari ka huta sannan? Abba, ban ji zan iya ƙara awa ɗaya a garin nan ba tare da na tafi wajen Minal ba. Ƙwara in je mu san halin da muke ciki kamar zai fi. Shikenan Hussein, kai da wa za ka tafi? Usama. Amma Hassan fa? Yana da aikin operation, kuma shi ne ma on duty because he is in charge of theater. Abubuwa sun yi mashi yawa. Jinjina kai Mejo Sarki alamun gamsuwa ya ce, "Allah ya tsare hanya, ya sa ka dawo lafiya, kuma Allah ya bada nasara akan abin da ka sa a gaba da mu baki ɗaya." Amin Abba. Allah ya kiyaye Hussein. Ka kula ka ji, Allah ya maka albarka. Amin mom. Ita kuwa mami da ƙyar ta ƙaƙaro murmushin da bai kai zuci ba, ta ce, "Anya Hussein, ba za ka ba kanka wahala ba? Anya kana ganin za ka iya ja da wannan shari'ar? Kisa fa aka ce ta yi, kar ka manta fa." Wani sheƙaƙƙen kallo Taufik ke aika mata a gadarance ya ce, "Ke ma kin aminta Minal za ta iya kashe Husna?" Am am ni dai tsoro ɗaya a je a ɗaga ƙara kuma ta zo ta afka, akwai matsala. A'a mami, ni Hussein Sarki Mukhtar ina da yaƙini Minal ba za ta iya kashe Husna ba, kuma raina fansa ne akan rayuwar Aminatu, ke dai ki fatan alkhairi. Yayi da maganar idanun shi cikin nata, a sanyaye ta ce, "Shikenan, Allah ya kyauta." Amin. Ko ke fa Mufida, yanzu kika yi magana. Ana son baki ya yawaita furta alkhairi a koda yaushe. Hussein, tashi ka je, Allah ya tsare ka. Amin Abba na, nagode. Bai jima ba ya fito, zugar sojar suka biyo shi a baya. Ya dakatar da su ya ce personal fita ce. Shiga mota ya Usama ya ja suka tafi. Sai murna yake uban gidan shi ya dawo. Haka suka kuma kama hanyar zuwa Taranci. Note, kada ku manta, Major Taufik ya ajiye aiki, amma ƙa'idar aikin soja in dai mutum ya kai muƙamin Major ana ba shi sojoji masu kula da lafiyar shi. Ko da isa Taranci ma kai tsaye gidan su Minal ya dosa. Tunda ya shigo unguwarsu ya fito ake kallon shi, musamman waɗanda suka san shi. Ko da ya je gidansu ya iske shi a rufe, knocking ya yi, shiru ba kowa. Tsaye ko zai ga dawowarsu, amma shiru kake ji. Fitowa ya samu wani maƙwabcin su, Malam Musa, ya tambaye shi inda masu gidan suka nufa. "Bawan Allah, ina neman masu gidan nan ne. Sun tashi da jimawa, watannin da suka shige." Wani irin faɗuwar gaba ya riski Taufik. "Ina suka koma, bawan Allah?" "Sokoto aka ce, amma ba mu sani ba. Cikin gari ko local government, Allah masani. Ka san ba wanda ya san sun bar gari, tsabar sun aikata kayan kunya, wai yarsu ta kashe." Ya isa bawan Allah, ba wannan na tambayi ka ba. Rai ɓace Taufik ya yi da maganar, ya hau mota suka tafi sai Katsina gidan Anti Murja. Ya sauka, tana cikin cin abinci ta ga Taufik ayam, bata san sanda ta rungume shi ba tsabar farin ciki. "Oyoyo, yaushe ka dawo Hussein? Allah mun gode maka. Ina baba suka koma, inna?"
Wane baban? Ta yi tambaya cike da mamaki. Baba Yusuf mana, na je ya ba su nan sun bar gari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ka ko san sau uku ina kai masu ziyara ban samun su. Ko da na kira ya Yusuf sai dai ya ce mani ai sun je unguwa. Ashe barin gari, wallahi ba wanda ya sani Hussein. Shikenan.
Wani makwabcinsu ya ce min sun koma Sokoto. Don haka ki kwantar da hankalinki, da kaina zan je in nemo inda baba yake insha Allahu. Gaskiya ya Yusuf bai kyauta mana ba. A ce ya bar gari kaf dangi ba wanda ya sani. Ko namba ɗin shi ba ta zuwa sai kai da gaske, abin takaici. Shikenan inna, insha Allahu Allah zai bayyana mana su, kuma zan je neman su. Ga Minal na gidan yari, wannan wace irin jarabawa ce. Amma haka Allah ya so, zan tafi inna. Ka tsaya ka ci abinci mana. Haba inna, ta ya zan iya cin abinci cikin jin daɗi da kwanciyar hankali? Ko da na bar ƙasar nan ban ci na kirki ba. Ina ga yanzu kuma da na dawo na iske wannan ibtila'in. Ki bari in je in ga halin da Minal ke ciki. Allah ya taimaka maka Hussein. Allah ya maka albarka. Amin inna, sai an jima. Suna fita ana magariba daga masallaci, hotel suka nufa shi da Usama, kowa ya ɗakin shi. Ranar baccin ƙwarai Taufik bai ba, ko da gari ya waye ma kalati bai ba, ya tafi ƙarfe 9 suka ɗauki hanyar Kano sai Kurmawa Prison, Bompai. 10:30 ya isa, aka ci sa'a ya iske Adam, gaisawa suka yi, ce barka da safiya, ya aiki? Alhamdulillah, ko zan iya taimakon ka? Shiru Taufik yayi na ɗan lokaci, fargabar halin da zai tsinci Aminatu ya dame shi. Jiki mace ya ce i za ka iya. Ok, ina jin ka. Ina son ganin Amina Yusuf Taranci. Wannan shine taimakon da nake son kai mani. Amma menene haɗin ka da ita? Ƙanwata ce. Kallon shi yake yi sama da ƙasa yana wasu wasuwasi. Ya ce ok, bari in saka a kira maka ita. Sai dai ina buƙatar ku zauna a nan ku gaisa. Na gode. Wannan shi Adam ya ɗauko ya kira Atika. Lokacin suna wajen aiki suna kwasar icce. Atika na kula da su. Yes sir. Shi ne abin da Atika ta ce da ta ɗaga kiran Oga Adam. Ki kira mani Dago. Ok sir. Kallon shi kawai Taufik yake a ran shi yana maimaita kalmar Dago. Kamar yana mamaki kada ya ce Minal ɗin shi ce ta koma haka. Ina ɗaukar wani icce a hannuna na ji an ce in zo ana kira na. Atika ta ce in je in ji Oga Adam yana kira na. Haka na tsinci kaina cikin faɗuwar gaba mai tsanani. Dama yau tunda na tashi na ji ban da lakka, duk jikina ya mutu. Haka nan nake yin hali ina ƙarfin hali ina zuwa wajenta na ce Allah ya sa ba ziyara ba ce ba, don gaskiya ban buƙatar ganin kowa a halin yanzu. Na yi da maganar raunane, ke dai Aminatu ki je, ƙilan alkhairi ke kiranki. Jinjina kaina kawai ne ba don na so ba. Na tafi inda na saba ganawa da 'yan uwana, sai dai ban ga kowa ba. Ofis ɗin Adam na nufa, ina zuwa na tura da sallama a bakina. Amsa mani yayi, zan duka kenan domin in gaida shi, sai na fahimci ba shi kaɗai ba ne ba. A hankali na ɗago da niyyar in gaida baƙon nashi, sai dai ɗagowar da zan yi idanunmu suka sarƙe da na juna. Ganin ya Taufik ya kafe ni da kallo ko ƙiftawa baya yi, su ma ne kawai ban ba. Cikin ƙanƙanin lokaci bugun zuciyata ya sauya da ƙarfi ya fara halbawa. A razane na miƙe ina gwada shi da yatsa na manuniya. Ganin haka ya sa Adam fita. Motsawa ya Taufik ya kusa da ni cikin raunaniyar fuska, idanun shi sun kaɗa sun yi jajir da su. Muryar shi na rarrabawa ya ce Minal, ke ce a wannan halin? Ina raye ban san kina cikin wannan rayuwar ba. Ki yafe mani Minal, me yasa na nesanta kaina da ke? Ban tsaya gare ki ba, ko ma menene ya same mu a tare. A raunane ya ida maganar, idanun shi sun yi jajar da su. Dukawa ya gabana yana kallo na, ni ko a tsaye nake ina kallon shi. Ganin kallon shi nake zai raunana mana zuciyata, ban san na juya mashi baya ba. Ƙwalla masu ɗumi suna shiɗa bisa kuncina. Ba tare da na kalle shi ba, na ce ka tafi ka bani waje ya Taufik. Kar ka ƙara shigowa cikin rayuwata, don Allah na roƙe ka. Ban da kowa ban da komai, don haka ba na buƙatar ka a rayuwata. Ka je ka yi taka rayuwar, ni ma ka bar ni in ji da tawa rayuwar don Allah. Na yi da magana ina juyowa hannaye na haɗe siffar roƙo. Ina kallon ƙwayar idon shi wa'anda ba su da bambanci da rushi, tsabar tashin hankalin da ya samu kanshi a ciki. Rike mana hannu ya muryar shi na rawa ya ce a'a Minal, ba zan taɓa rusa miki rayuwa ba, sai ma gyara ta da nake son yi. Don Allah ki bani haɗin kai in ga na raba ki da wannan rayuwar. Ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba matsawar kina a wannan halin. Don Allah Aminatu ki tallafi ɗan sauran rayuwar da ta rage mani. Rasa ki tamkar datse duk wani hope ɗina ne, ke ce farin ciki na Minal. Fuskar hannuna ne na ce ban ƙaunar ka, na tsane ka ya Taufik. Akan ka ba irin ibtila'in rayuwa wanda ban gani ba. Na zaɓi na yi rayuwa da kai, ashe ƙaddara ta na tare da kai. Akan ka na rasa duk wani farin ciki saboda dalilin ka. Mahaifina na samu saɓani da shi har ƙaddara ma ta kawo ni Kano. Ƙarshe ga yanda Allah ya so da ni. Sai yanzu da kowa ya san rayuwata dawwamamma ce a nan shine zaka sake biyo ni a nan ɗin don ka rushe mani ƴar sauran rayuwar da nake yi cikin ƙunci, ka ƙara mani wani ƙuncin. To ka sani duk wani taimakon ka ni dai ban so, ban ƙaunar shi, ka bar ni a nan ya fi min ko ina a halin yanzu. Wasu ƙwalla na ga sun yi nasarar ziraro mashi bisa kuncin shi. Ya share su sannan ya miƙe ya zo gab da ni yana kallo na, ni ma shi ɗin nake kallo. Ina jin tsanar shi a cikin raina, abin kamar aikin sihiri. Ni ma har mamakin kaina nake yi. Karon farko da na fara jin tsanar ya Taufik a raina. Maganar shi ce ta dawo da ni cikin tunani na, ya ce tabbas duk abin da ke faruwa ina da nasaba da shi, saboda ni ɗin ƙaddarar ki ne Amina.
Sai dai ki sani ban taɓa jin tsanar ki ba ko ƙin ki a rayuwata daidai da ƙwayar zarra. Ki sani kullum gubar son ki illata ni take yi a cikin zuciyata. Na sha wahala a kanki Aminatu, sai dai a gare ni ba a wahala da ɗawainiyar masoyi. Ki sani ko da Allah ya sa na dawo na iske ki ɗakin auren ki, tabbas zan miki fatan alkhairi. Sai dai ki sani da ƙaunar ki zan yi numfashina na ƙarshe Minal. Wani irin huci ya fesar ya juya min baya yana goya hannayen shi bisa bayan shi ya ci gaba da cewa akan son ki na zama sakarai sulutu, duk tarin arziki, nasaba, kyau, kwarjini da duk wani abin da Hussaini Sarki Mukhtar Munzali ya mallaka. Soyayyar ki sai da ta nuna mini su ɗin ba komai ba ne, saboda su ɗin ba su taɓa ba da soyayya. Ashe ma kyautatawa, kulawa, tausayi, jin ƙai su ne so da ƙauna a kanki Aminatu. Na bar iyayena, dangina, aikina da komai nawa. Dan ina ganin zama a cikin su ahalina na rasa ki tabbas zan tagayyara ne. Na zama maraya a tsawon shekarun da na yi. Shin baki taɓa tambayar kanki me ya jawo wa Taufik tafka wannan babbar asarar ba? Baki taɓa tunanin cewa me yasa Hussein ya zama sakare ba? Mara tunani, idanuna sun rufe, zuciyata ta makance, ban ji ban gani ban jin kwatanci ko nasiha. Na bijire ma iyayena duk da duk baki taɓa tambayar kanki ba me yasa Taufik ya hakan ba? Juyowa ya kalle ni idonsa cikin nawa ya ce, Bismillah.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.